Sai ta kai minti 3. In ta ɗau minti 3 sai ha gani.
إن الحمد لله.
Yawa, to yawa yana.
إن الحمد لله. A ni tambayoyi in ba da amsa ba ta yi tambayoyi ba.
A to masu kallon, barkan mu da haka da sake sada da ku a daidai wannan lokacin. A halin yanzu kai tsaye yana tare da wani celebrity wanda a kafafen sada zumunta na zamani da zarar an faɗi sunansa ba baƙo ba ne. A can farko yana amfani da wani suna, sai daga baya ya canza. Za mu so ka faɗi mana sunanka na can da kafin mu zo ga zuwa sunan da ake cikin yanzu.
A sunana na farko wanda al'umma suka sani da shi, Uzairun BK Gusau. Shi ne sunana na farko wanda na yi suna da shi a social media.
To yanzu ka canza wani suna daga Uzairun BK zuwa wani suna, wani suna ka koma ma?
A yanzu na koma sunana na asali, sunana da babana ya yanka min bunsuru ya same a Uzairu Bashiru Garba Gusau.
To menene tarihin wancan sunan Uzairun BK?
A wancan tarihin wancan suna, wani mai gida gare ni, Honorable Ali Sani BK, wanda ya takar ɗan majalisar jiha a Gusau ta ɗai. To saboda soyayya da irin gudunmuwar da nake bashi yassa na mai da sunana da nashi wuri guda.
To yanzu kuma sai ka canza sunan, menene dalilin da sa ka canza tun da ka ce akwai soyayya da ƙauna tsakanin ku?
Eh, to har yanzu akwai soyayya da ƙauna, amma ka san shi ma'aikaci ne ga gwamnati, a gwamnatin PDP yanzu haka. To mu kuma sometimes muna ɗan sukan gwamnati haka, irin muna faɗa mata kurakuran da ta yi domin ta gyara. To kaga in kana da mai gida wanda akwai sunanka cikin sunan shi kuma ma'aikacin gwamnati ne, to haka zai shawo shi. To wannan dalilin ya sa ni cire sunan shi na koma normal name ɗina, in ji daɗin cin uban gwamnati.
To a halin yanzu ga kayi fice a kafafen sada zumunta na zamani, wato social media, menene sirrin?
To sirrin jajircewa ce da irin ɗan abubuwa da naka aza na nishaɗi. Wannan suna cikin abin da ya sa na ɗan suna da sauransu.
Idan mutum yana son ya yi suna ko kuma ƙila ya ɗaukaka kamar kai, ya zai yi? Wace shawara za ka ba shi?
To shawarar da zan ba shi, sai ya rage gaskiya cin zarafin mutane a harkar yanar gizo da social media. Saboda in kana cin mutuncin mutane, gaskiya ba wani suna da za ka yi irin haka.
To kuma kamar da ka ce kuma kai ma kana cin mutuncin mutane, kana cin zarafin gwamnati. To kuma sai ga kuma ka ce mutum ya rage. To kenan in za mu riba kai ma kenan kana ɗan aron hannu ko?
A'a, ba shi nika nufi ba. Wannan irin kira ne ga gwamnati ta yi abun da ya kamata. Irin wani alƙawari da ta yi wanda ta mance da shi a tuna mata. To ka san ma'aikatan gwamnati za su ɗauki wannan kamar cin zarafin gwamnati da sauransu. Amma dai duk wanda ya abun nan mai son ci gaban jiha ya tsaya ya kalla ko ya saurara, zai ga ba cin mutunci ba ne, kawai a kira ne ga gwamnati saboda ta gyara wasu kurakurai da ta yi ko alƙawulla da bata cika ba ta cika su.
A kowace hulɗa akwai ƙalubale, sannan kuma akwai abin wasanni. Za mu fara da wani abubuwa ne ke baka kake jin daɗin su duk ka tuna su a kafafen sada zumunta na zamani?
To gaskiya abin da na fi jin daɗin shi irin fice da na yi haka, duba da wasu ba su taɓa ganina ba amma suna so su ganni, kuma suna aza irin ni wani shege ne, ba su san rufin asiri ba ne. To gaskiya ina jin daɗin wannan abun.
To ƙalubale?
To ƙalubale za a ce ba za a rasa ba. Kana iya zuwa mutum misali kamar wagga hulɗa ta siyasa, mutum ya yi alƙawari ka tuna mai, to yaron shi zai ƙalubalance ka da sauransu. Wataran har abu ya zama rikici da kai da shi misali.
Me ya fi baka sha'awa a kafafen sada zumunta na zamani?
To akwai abubuwa da yawa waɗanda suna ban sha'awa sosai. Ciki abun da ka ƙara ban sha'awa ga abun nan ɗin kafafen sada zumunta, akwai irin mutum ya yana tallata hajar shi, wato abun da yake sayarwa. To gaskiya wannan abu yana cikin abun da ina jin daɗin shi. In ga mutum yana ɗan chatting ɗin shi da mutane kuma yana tallan hajar shi.
A shin ko Uzairu yana taɓa siyasa?
Eh, yana taɓa siyasa sosai insha Allah.
To ya kaka ganin kana haɗa kuma ka haɗa siyasa da kuma ka ce a kuma gwagwarmaya? Kana ganin za su iya haɗuwa lokaci guda?
Za su haɗu insha Allah.
Yawanci aka kalli cewa duk ɗan gwagwarmaya da ke jona su da siyasa, to za a zamanto son rai kamfen yawa, ba wai ainihin gwagwarmayar ba. Domin idan mutum na siyasa, yawanci ana siyasa ne don a samu, gwagwarmaya kuma ana yi don a ƙwato wani haƙƙi ne. To ya za a haɗa kuma ƙwato wani haƙƙi da kuma gwagwarmaya?
Suna haɗuwa in dai har za ka yi da kyakkyawan niyya.
Ko wanda zai haɗu ba.
Wani kira za ka yi ga matasa?
To, kira na, babban kira na ga 'yan uwa matasa, ko da za ka yi harkar ta siyasa, to ka nemi kasuwanci, ko da tallar biredi. Kamar wani aboki na Abdulmalik Sa'idu mai biredi, a ɗan gwagwarmaya ne, an san shi, kuma yana siyasar shi, kuma yana kan tallar biredi ne da sauransu, kafin ya kuɗi kuma ya bar wannan sana'a.
Wane ne jigonka a kafa, wai wane ne kake koyi da shi a kafafen sada zumunta?
To, akwai mutane da yawa.
Kamar guda hitacce.
To, hitacce gaskiya akwai yana Abdulmalik Sa'idu mai biredi, ina kwaikwayo da shi, amma gaskiya yanzu na ba kwaikwayo da shi, saboda lokacin da na yi kwaikwayo da shi yana ɗan gwagwarmaya, yana faɗan gaskiya ko ba ta kama, amma yanzu ana mai SSA. Allah ya sauke.
To yanzu to.